KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
A ranar Litinin da ta gabata, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 7 shekara ta 2026, Ƙauran Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi muka sami bakuncin babbar tawagar masu baiwa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, shawara akan kafar sadarwa ta zamani, wato social media a turanci. Wannan ziyara dai ta zo ne a ƙarƙashin jagorancin haziki nagartacce, shugaban ma'aikatar yaɗa labarai na jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Ahmad Biki. Wannan ziyara dai ziyara ce mai ɗauke da manufofin kawo ci gaban gwamnatin jihar Kebbi da kuma kawo gudunmuwa ga gidajen talabijin na jiha da kuma gidajen talabijin masu zaman kansu. Ga dai yanda isowarsu ta kasance a wannan gidan talabijin mai suna Ƙauran Gwandu Online Television, bisa ga tarbon shugaban gidan TV, wato Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya'u. Bayan tawagar ta kammala zagayen gidan talabijin ɗin, ga kaɗan daga cikin makasudin wannan ziyara daga bakin mai girma kwamishinan yaɗa labarai, Alhaji Yakubu Ahmad Biki.
Jihar Kebbi ta kafa domin ƙara a danƙon zumunta tsakanin gidajen yaɗa labarai, ko kuma in ce kafafen yaɗa labarai da kuma gwamnatin jihar Kebbi, suka kawo ziyara, wanda kwamitin yake ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishina na ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kebbi da membobinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyaci mai girma kwamishina domin ya gabatar da jawabinsa tare kuma da a gabatar da membobin wannan kwamitin. An kai bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. A general manager na Ƙauran Gwandu Television da ma'aikatan wannan gidan talabijin. Assalamu alaikum. Wannan wanda ka gani ko kuka gani muƙarraban gwamna ne na Kebbi da kuma Nasiru Kauran Gwandu, wanda suka shafi harkoki na labarai da tsare-tsare na harkar watsa labarai. Zan ɗan gabatar da kai na sannan in bari sauran su ma su gabatar da kansu a yayin mu ɗan bayanin abin da ya kawo nan. Sunana Yakubu Ahmed Wike, ni ne Commissioner na Information and Culture, Kebbi State.
Abdullahi Idris Zuru, Sadaukin Zuru, mai ba gwamna shawara akan harkokin sadarwa da tsare-tsare.
Assalamu alaikum, sunana Yahaya Sarki, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara akan kafafen yaɗa labarai.
Assalamu alaikum.
Sunana Aliyu Bandado, mai ba gwamna shawara akan kafafen sadarwa na zamani.
Assalamu alaikum. Ibrahim Abubakar Jumba ne, mai baiwa gwamna shawara na musamman akan wayar da kan jama'a da faɗakarwa.
Ta wannan gidan talabijin mai albarka, mun kawo ziyara ne ta ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin mu ma'aikatan ko muƙarraban gwamna na kafofin watsa labarai da kuma gidan wannan talabijin mai albarka. Ma'ana dai mun zo ne da farko mu muku godiya a kan irin namijin ƙoƙarin da kuke da shi na yayata ayyukan wannan gwamnati mai albarka. Zuwan mu ya ƙara tabbatar muku da cewa mun san da zaman ku, mun san da ƙoƙarin ku, kuma mun amince cewa kuna da muhimmanci a wannan tafiya. Na farko kenan. Na biyu, mun zo ne mu ƙara neman haɗin kanku a inda muka dosa. Kun yi ƙoƙari inda aka fito. Muna son ku ci gaba da ƙoƙari da inda za a je har wuce nan, insha Allah. Dama mun sha tunanin zuwa, amma sai da Allah ya yi an zo gaba. Wannan ce godiya ne da kuma ƙarin neman haɗin kanku, tabbatar da cewa an kare mutuncin wannan gwamnati, an yayata ayyukanta, an baza ko'ina domin a duk wanda ya san Kebbi a da, ya san ta yanzu kuma ya san cewa akwai bambanci matuƙa. Na gwada kayan alheri da suka shafi hanyoyi ba cikin birnin Kebbi kawai ba, har sauran Wurare na ƙauyuka da biranen jihar Kebbi, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar tsaro, harkar noma, harkar ci gaban matasa. Duk wani, wato kafin ya zama gwamna ya yi alƙawura da dama ga jama'ar jihar Kebbi lokacin neman zaɓe. A yanzu muna bugun ƙirjin cewa ya cika alƙawarinsa kashi 95 cikin 100 shekara 3 nan da ya a matsayin gwamna. Don haka abun alfahari ne gare mu, abun alfahari ne ga jama'ar jihar Kebbi. Dama can kuma jihar Kebbi ana roƙon Ubangiji Allah ya ba mu shugaba irin ta, kuma Allah ya ba mu shi, kuma mun ga bambancin zuwan shi ɗin. Don haka muna muku godiya, muna ƙara kira gare ku, ku zage damtse, ku tsaya kan ƙafarku sosai. Goyon baya da kuka basuwa daidai ne. Da muna jin kunyar baƙo ya zo mana saboda ba komai da za mu nuna mai, amma yau har roƙo muke Allah kawo baƙo. Saboda za mu yi alfaharin zuwan baƙo don mun san cewa jihar Kebbi ta gyaru a sakamakon irin matakan da gwamna ya ɗauka na tabbatar cewa an kawo ayyuka na ci gaba a jihar Kebbi. Ina kuma son yi amfani da wannan dama in ɗan ja hankalin abokananmu, abokanan aikinmu, kafafen watsa labaru da ke aiki a nan cikin jihar Kebbi. A mai da hankali akan ƙoƙarin da wasu 'yan siyasa, 'yan adawa marasa kishi suke yi na tabbatar da cewa duk abin da za su ɗauka, ko da na wargaza jiha ne, in dai za ta kai su ga cin zaɓe, za su yi shi. To mu kuma namu buri bai kai haka ba. Cin zaɓe bai zama tilas har ta kai mu ga neman kawo tashin hankali, tashin tashina a jihar mu don ɓata ta ba. Suna nan suna kaiwa da kawowa don tabbatar da cewa sun faɗi ƙarya da ƙaryayyaki don a ganin su ta wannan hanya za su samu goyon bayan mutanen jihar Kebbi, jama'ar jihar Kebbi don su ci zaɓe. In ka tuna kwanakin baya mun fama da al'amura guda biyu. Na farko dai mun yi fama da matsalar cewa wai akwai wata sabuwar ƙungiya ta 'yan ta'adda ta su kai ta kunno kai a jihar Kebbi mai suna Sai Malam. An bincika, an tabbatar cewa ƙarya ne. Abin da ya faru a wancan lokaci, alhamdulillah, 'yan sanda da 'yan sandan ciki sun yi bincike na ƙwaƙwaf, sun fahimci cewa abin da ya faru a wancan lokaci, kamar da aka bayani ya tabbata daga baya, shine wata ƙungiya ce ta matasa a Argungu ta fito da ɗan wata dabara su ta matasa ta yara, suna amfani da waya wajen ɓata sunan wasu don karɓar kuɗi a hannayensu, suna kiran kansu 'yan boka. To su ne 'yan adawa na siyasa suka ɗauka suka ce wai wata ƙungiya ta ta'addanci ta ɓullo kai a cikin jihar Kebbi. An tabbatar cewa ƙarya ne, kuma har 'yan sanda sun yi kame-kame, za a duba nan gaba kaɗan za a gurfanar da su gaban kotu. Magana ta biyu wadda muka yi fama da ita a wancan lokaci, cewa wai UNICEF ta ce wai a jihar Kebbi yara ƙanana suna rasuwa, kusan yara 130 kullum suna mutuwa a jihar Kebbi saboda rashin abinci na gina jiki. Muka ƙalubalance su, wace ƙididdiga suka samu ta nuna haka, ko kuma su ba da haƙuri su apologize in an tabbatar da ba su faɗi gaskiya ba. Suka yi bincike tsakaninsu da kansu suka ce a ba da haƙuri, sun yi amfani da ƙididdigar 2018 ce ba wannan karon ba. To yanzu haka muna nan tare da su, muna neman, mun buƙaci su ba da haƙuri don sun yi ƙarya. To ma'ana shine mun bincike mun gane cewa waɗannan 'yan adawan ba su suke wannan ƙoƙari na shiga kutse a cikin kwamfutas na waɗannan mutanen da kuma yayata ƙarya ba don komai ba don su ɓata gwamnatin jihar Kebbi. A nasu tunanin yin haka zai ba su damar cin zaɓe. To amma kuma muna ganin cewa wannan rashin kishi ne, rashin tsoron Allah ne, rashin tunani ne. Wai don kana neman wani abu na shugabanci, ka yi amfani da ƙarya don tayar da hankalin mutane, a ganin ka yin haka zai sa ka ci zaɓe. Don haka muna kira kafafen watsa labarai su mai da hankali ga irin wannan ta'addancin baki, domin shi zai kai mu ga tashin hankali, ya kai mu ga halaka. Ubangiji Allah ya kare mu. Mun gode ƙwarai.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Honorable Commissioner, SP Shu'aibu Yahaya Sarki, da sauran muƙarraban mai girma gwamna na harkar sha'anin media, ina farin ciki ƙwarai gaske da zuwan ku a wannan gidan TV namu mai albarka, wato Ƙauran Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi. Sunana Alhaji Yahaya B. Abubakar Ruwan Mele, General Manager na Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan garin birnin Kebbi. A nan hannun dama na ina tare da Darakta na
Suleiman Bako Guri. Wancan gehe kuma Muhammad Sule Rambo shi ne darakta na Nissan Properties. Muna mai cike da farin ciki bisa ga wannan ziyara da kuka kawo muna. Ubangiji Allah shi ƙara ƙarfafa mana wannan gwamnati tamu ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A hakikanin gaskiya, na ji bayanan mai girma kwamishina bisa ga gudunmawar da muke badawa a ƙarƙashin wannan gidan TV namu, wato Ƙauran Gwandu Online Television. Kuma bisa ga haka ne aka assasa shi domin mu ba da gudunmawarmu ga wannan gwamnati mai adalci ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. To har yanzu ga za mu ƙara dage dantse domin mu ga cewa duk abin da zai kawo wa wannan gwamnati ci gaba, to shi ne abin da za mu yi. Kuma za mu ƙara dage dantse mu ga cewa lalle lalle a buƙatun al'umma wanda ya shafi harkar wayar da kan al'umma, insha Allah za mu yi tsaye mu ba da gudunmawa 100%. Kuma wannan shawarwari da aka ba mu, su ma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya domin mu yi aiki da su, mu guji yayata abubuwa waɗanda za su kawo tashin tashina a jihar Kebbi. Bisa ga haka ne muka samu nasarori. Har yanzu ga ba a taɓa ce mana mun yi abin da ba daidai ba. Har yanzu ga ba a taɓa ce mana mun yi abin da ba daidai ba. Don haka muna godiya gare ku bisa wannan ziyara da kuka kawo mana. Muna godiya ƙwarar gaske. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu wuri guda. Mun gode ƙwarar gaske bisa ga wannan ziyara da kuka kawo mana. Sunana Alhaji Rabi Abubakar Yaro Yobe, GM na Ƙauran Gwandu Online Television.
To ka gyara zama gwamnan Kabawa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Mai halin jin kan talakawa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ga jirgi na fito zaɓi na kowa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Da Ƙaura mai tari na baiwa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Musa na Allah da kai na ne na dawo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Saƙon Kabir Sani Jayin na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
SN gwamna ɗa ne na goyo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Shi ya ɗau nauyin waƙar na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ƙaura irin ka ƙasa ta ban gani ba.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Ban san wani mai kushe kaɗai ba.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Gwarzo kake Ƙaura ba rago ba.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Yo 'yan adawa amma sun karɓi tuba.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Da Ƙaura na ayyuka na girma.
Mu dai mun gama tsari yan Kebbi, Ƙauran Gwandu ka maimaita.
Ga saƙon Nasiru ɗan Musa Jega.